An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta cimma yarjejeniya ta baki da dillalin 'yan wasan nan Jorge Mendes akan ɗaukar ɗan wasa Ruben Neves, kamar yadda Mundo Deportivo ta bayyana. A wani furuci, an bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Jurgen Klopp yana da ƙwarin gwiwa cewa ɗan wasan gabansa Darwin Nunez zai ci gaba da nuna mafi kyawunsa, kuma har kawo yanzu mafi kyawun ɗan wasan zai ci gaba da bayyanuwa yayin da ɗan wasan yake haɓaka kansa a kakar wasansa ta farko tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, in ji LFC. A nan kuma ɗan wasan baya Thiago Silva ya bayyana cewa babu wani abu tsakaninsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fluminense a yanzu. Silva ya ƙara da cewa, "Na tsawaita kwantiragi na saboda ina son in ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea," kamar yadda ESPN ta bayyana. Thiago Silva ya ƙara da cewa, "Na gaya wa matata cewa ban san komai game da waɗannan jita-jitar da ke cewa na tattauna da hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fluminense. A koyaushe ina mutunta kwantiragi na," in ji Thiago Silva. A wani taron manema labarai, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan Marotta ya yi magana a kan makomar ɗan wasan gaba Lukaku. Marotta ya ce, "Ban san shirin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ba. Wataƙila sabon kocinsu idan ya zo, zai so ya ci gaba da riƙe shi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Tabbas Lukaku ya yi matuƙar farin ciki a nan Inter Milan." Marotta ya ƙara da cewa, "A kan sikeli daga 1 zuwa 10, zan ce Lukaku yana da damar samun 6 don taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan a kakar wasa mai zuwa," kamar yadda Gazzetta dello Sport ta bayyana. A nan ma dai, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Pep Guardiola ya yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid alƙawarin cewa za su ga Erling Haaland na daban da wanda suka gani a filin wasa na Santiago Bernabeu a wasan ƙafa ta biyu na wasan kusa da na ƙarshe na gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai ranar Laraba a filin wasa na Etihad, in ji jaridar Mirror. A wani martani, Danilo Pereira ya yi magana a game da ihun da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ke yi wa Lionel Messi. Danilo Pereira ya ce, "A halin da ake ciki yana da wuya matuƙa, kuma akwai jin zafi ganin magoya bayan kulob ɗin da kake buga wasa suna yi maka ihu. Idan dole ne sai magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG sun yi ihu a filin wasa, ya kamata su yi ihun ga dukkan tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, ba kawai Lionel Messi ba," kamar yadda Canal Plus ta bayyana. A wani jawabinsa, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Pep Guardiola ya yi magana akan ɗan wasansa Kyle Walker. Guardiola ya ce, "Kyle Walker ya san dalilin da yasa baya buga wasanni a lokutan baya kaɗan. Mun yi magana tare da shi sau da yawa. Shawarar dabara ce kawai. Shi ɗan wasa ne mai matuƙar muhimmanci a gare mu. Wani lokacin muna buƙatar irin salon wasansa a wannan gurbin. Wani lokacin kuma ba ma son hakan," in ji Guardiola. "Wani lokacin muna buƙatar ƙarin masu tsaron baya ko inganta haɓakawar gefensa. Ina jin daɗin yawancin lokacin da Kyle Walker ke samu saboda ko da yaushe yana shirye ya ba da gudunmawarsa idan yana cikin filin wasa." A nan kuma kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, Luciano Spalletti, ya tabbatar da cewa zai ci gaba da kasancewa ƙungiyar ta Napoli a kakar wasa mai zuwa. Spalletti ya ce, "Mun samu kyakkyawar ganawa da shugaban ƙungiyar a jiya. Nan gaba za su sake yin farin ciki, na tabbatar da haka," in ji kocin. Ya ƙara da cewa tattaunawar da ke ci gaba kan sabunta kwantiragi na wadda za ta yi aiki har zuwa watan Yunin shekarar 2025 bayan lashe kofin Serie A za ta zo nan ba da jimawa ba, kamar yadda ɗan jaridan nan Fabrizio Romano ya bayyana. Wani labari ya bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag yana son siyan ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Harry Kane, kuma makomar damar ƙungiyar ta Red Devil na siyan ɗan wasan gaban na ƙasar Ingila za ta zo ne bayan ƙungiyar ta samu cancantar shiga gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai a kakar wasa mai zuwa. Kamar yadda rahotanni da dama suka bayyana cewa Harry Kane ba zai lamunci koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ba idan har bata samu tikitin tabbacin buga gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai ba.
Kamar yadda Telegraph Dokka ta bayyana. A nan kuma Dolores Aveiro, mahaifiyar ɗan wasa Cristiano Ronaldo, ta bayyana cewa Ronaldo yana farin cikin zama a ƙasar Saudi Arabia, kuma ita ma tana jin daɗin zama a ƙasar, saboda dukkansu suna cikin farin ciki, kuma wannan shine abin da take so a rayuwarta. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid na sha'awar siyan ɗan wasa Thiago Alcantara ko kuma Franck Kessie. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na neman barin ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Sifaniya ya tafi, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ke buƙatar siyar da ɗan wasa Kessie domin ɗaukar Lionel Messi, kamar yadda EL10 ta bayyana. A nan kuma ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, Bernardo Silva, ya bayyana cewa idan Erling Haaland ya lashe gasar Premier League da gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai, za a iya sanya shi a cikin tattaunawar lashe kyautar Ballon d'Or. Haka zalika kuma ana iya yin magana game da Vinicius Jr idan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta lashe gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai. Amma gaba ɗaya yana tsakanin Lionel Messi da kuma ɗan wasan da ya lashe gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai wajen tantance ɗan wasan da zai lashe kyautar Ballon d'Or ta bana, in ji Bernardo Silva. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.